To fa yanzu-yanzu kallo ne ya koma sama a daidai lokacin da shahararriyar jarumar nan wato Ummul Amal take tsaka da fuskantar babban ƙalubale a cikin wannan wata da muke ciki mai alfarma na Ramadan. Biyo bayan wata badakala da ta faru a shekarar da ta gabata, ana tunanin kes ɗin ya lafa ko kuma mu ce komai ya wuce. Sai ga shi a daidai wannan lokaci kallo ya riga da ya koma sama, domin kuwa wannan kes ɗin da dama daga cikin mutane suna tunanin ya wuce, an bankaɗo shi an dawo da kes ɗin sabo biyo bayan zaƙulo fayil ɗin da aka yi a daidai wannan lokaci da mutane ba su taɓa zata ba ko tsammani ba. Haƙiƙa neman da 'yan sandan Kano suke yi wa shahararriyar jarumar wato Ummul Amal ya matuƙar ja hankalin mutane sosai, musamman a shafukan sada zumunta, domin kuwa mutane da dama ba su taɓa zaton wannan al'amari ba ko mu ce makamancin irinsa, duba da cewar ana ganin shahararriyar jarumar yanzu ta riga da ta zama babbar jaruma, ta wuce a ce ana yamaɗiɗi da ita ko kuma a ce ana neman ta ruwa a jallo, kamar yadda sanarwar ta fita a shafukan sada zumunta. Yayin da da dama daga cikin mutane suke ganin ba a yi wa jarumar adalci ba. Har ma wasu suna iƙirarin cewar wannan yunƙurin ɓatawa jarumar suna ne da ɗaukakar da take tsaka da ganiyarta a halin yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To har yanzu dai mutane suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su biyo bayan yacca abokanayen aikin Amal Umar suka yi shagulatin ɓangaro da wannan al'amarin da ya taso mata na nuna halin ko in kula akan al'amuranta. Duba da cewar kamar yacca kuka sani ne, akwai jigajigai a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood waɗanda za su iya saka baki akan wannan al'amari, ko kuma mu ce a taƙaice za su iya taimaka mata su fitar da ita daga cikin wannan halin da take ciki. Amma sai ga shi kash, hukumomi daga masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood sun yi shagulatin ɓangaro akan wannan al'amarin da ya shafi Ummul Amal. Hakan ne ya sa wasu daga cikin mutane suke tunanin cewar ko don jarumar ta kasance ba ta da wani galihu ne ko kuma ba ta da tsayayyun iyayen gida ne, shi ya sa har kawo wannan lokaci babu wani tsayayyen jarumi ko kuma mu ce fitacce da ya fito ya magantu akan wannan al'amari ko ya nemi a yi wa shahararriyar jarumar wato Amal Umar afuwa akan wannan zargi ko kuma tuhumar da ake yi mata. To ga dukkan alamu fa zargin mutane yana gab da ya zama gaskiya biyo bayan har da muke kawo muku wannan rahoto. Babu wani jarumi da ya fito ya magantu akan wannan al'amari. Duk da cewa shahararriyar jarumar wato Amal Umar ta kasance jaruma ce natsatsiya wanda ba ta da abokin rigima a masana'antar ta Kannywood, ta kasance kuma tana zaune da kowa lafiya. Kuma bugu da ƙari, da dama daga cikin 'yan masana'antar sun shaidi halin jarumar wato Amal Umar. To kamar dai yacca muka ambata muku, a cikin watan azumin nan ne dai aka bankaɗo tsohon kes ɗin da ake tunanin ya wuce a kan tsohuwar jarumar, kamar yacca za mu karanta muku ƙunshin tuhumar da ake zargin shahararriyar jarumar da shi wato Amal Umar. Kamar yacca sanarwar ta fita, rundunar 'yan sanda shiyya ta ɗaya da ke Zone 1 a jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin AIG Umar Mohammed Sanda, sun gurfanar da ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wato Amal Umar a gaban kotun majistire mai lamba 44 da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sanda shiyya ta ɗaya CSP ya fitar aka aikawa da manema labarai. An dai gurfanar da shahararriyar jarumar wato Amal Umar a gaban kotu bisa zargin bayar da cin hancin Naira 250,000 ga ɗan sandan da aka wakilta domin ya yi bincike a kanta. Kamar yadda muka ambata muku, a shekarar da ta gabata ne ake zargin shahararriyar jarumar wato Amal Umar da haɗa kai da wani saurayinta domin su yi damfara. Bancin an gama wannan badakalar, jarumar ta fito ta bayyana wa duniya.
Yacca al'amarin ya kasance kuma ta wanke kanta, ta barranta kanta daga wancan zargin da ake yi mata na haɗa kai da saurayin nata domin su yi damfara. To tun a lokacin dai badakalar ta kwanta biyo bayan jarumar ta fito ta wanke kanta daga wancan zargin da ake yi mata, sai ga shi a rana tsaka an kuma taso da wancan tsohon kes ɗin. To wanne irin fata kuke yi wa jarumar wato Amal Umar, duba da cewar a halin da ake ciki ana cikin wata na Ramadan, wata mai alfarma da tarin falala da ɗaukaka? Kuma dukkanin wani musulmi yana buƙatar nutsuwa domin gudanar da ibadarsa a daidai wannan watan da muke ciki. Kuma kamar dai yacca muka ambata muku, al'umma da dama suna ci gaba da kokawa biyo bayan yacca abokanayen aikinta suka yi shagulatin ɓangaro da al'amarin da ya shafi jarumar wato Amal Umar. Yayin da dama daga cikin mutane suna ganin 'yan uwanta abokanayen aikinta sun nuna mata halin ko in kula, duk da suna da damar da za su iya taimakon jarumar.